Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
White Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Habiballah, wallafar Fauziya Tasiu Umar Fauza, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Habiballah ya koma gefe ya kwanta yana mayar da numfashi. Ita ma ajiyar zuciya ta rinka saukewa, tana jin wata irin kunyar abban nata tare da tunani kala-kala. Miƙewa yana miƙewa jikinsa babu komai. Daidai lokacin da ta buɗe idonta, ta sauke su a kansa, yana tsaye ya zuba mata ido, yana jin wata sabuwar feeling ɗinta na taso mishi. Baya gajiya da yarinyar ko kaɗan. Ita kuwa ta zuba mishi ido, tana mamakin yadda aka yi ta shiga jikinta ba tare da ta sha wata muguwar wahala ba. A ranta tana jin dama haka iskanci yake da daɗi, take gudun sa taf, ashe da daɗi tana cutar da kanta. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sunkuyowa ya lashi saman breast ɗinta da suka yi ja saboda matsa tare da yin kissing ɗinsu ya ce, "Taso mu je mu yi wanka, baby." Noƙe kafaɗarta ta yi, sunkuyawa ya ɗaga ta cak ya nufi bathroom ɗin da ita, yana dariya. Wutsul-wutsul ta shiga tana dukan ƙirjinsa, amma bai ajiye ta ba, sai da ya kai ta cikin kwamnin wanka tare suka yi wanka, kamar yadda ya saba faɗa mata. Kullum idan ya yi sex da ita, yau ma hakan ya faɗa mata ya ce, "Ki yi wankan tsarki fa baby, ai dama na san kin iya tunda kin daɗe kina yi." Kallonsa ta yi cikin rashin fahimta, amma kafin ta yi magana ya fice daga toilet ɗin. Wanka ta yi, sannan ita ma ta ɗauro tawul ta fito. Yana tsaye gaban mirror yana taje sumar da ta kwanta lif a kansa. Rigar ta ɗauka ta saka, ta koma ta kwanta. Wani irin zazzaɓi da ciwon jiki take ji yana saukar mata. Kusan ta saba da ciwon jiki, duk sanda Habiballah yake gari, haka take fama da shi. Takan tambayi kanta me yasa sai sanda yake gari take jin sauyin yanayi, amma da zarar ya koma Abuja sai ta warware. To kenan dama ya daɗe yana amfani da ita bata sani ba, amma idan har haka ne ya aka yi mata irin wannan abun mai rikita tunani ba tare da ta san yayi ba? Jin zamansa ne yasa ta gyara kwanciyarta, ta zuba masa ido tana jin wani irin sabuwar ƙaunarsa da tausayinsa gami da kunyarsa. Riƙo hannunta yi tare da hura mata iska a idonta. Yace, "Kina so ki tambaye ni yaushe na fara having sex da ke ko? Me yasa kuma baki san lokacin da nake ba ko?" Daga masa kai tai alamar eh. Murmushi yayi ya ce, "Aƙalla wata 8 kenan. Na san zaki iya tana ranar da kika tashi da safe, ƙasan ke ne miki ciwo har ne miki wanka, na sa ki a ruwan ɗumi ko?" Daga masa kai ta kuma yi ya ce, "To wannan ita ce rana ta farko da na fara kusantar ki Hima. Ranar na sha wahala sosai kuma ke ma kin sha ta, saboda ni kaina ranar na tausaya miki baby, saboda baki kai lokacin da ya kamata a ce na kusance ki ba. Wannan shi ne dalilin da yasa aka yi miki ɗinki, saboda na farka ki a asibiti likitan ta shawarcin da na ɗaga miki ƙafa har ɗinkin da aka yi miki ya warke. Tun daga wannan rana sai da na ɗauki wata 4 ban kusance ki ba, saboda ina tsoron illata ki, tunda na san a lokacin na fi ƙarfin ki, amma ina shan wahala baby, sai dai ne ta yin azumi ko ne ta shan lemon juice yana rage min sha'awar ki. Wata rana bana mantawa, na dawo cikin mawuyacin hali, na ɗauke ki muka je na kai ki aka wanke miki kai da lalle. Muna dawowa kika ƙara rikita ni da wannan mayen turaren da inda kika sa shi bana iya ƙyale ki. A wannan rana na rasa yadda zan yi, amma daga baya sai na yanke shawarar ɗora miki maganin bacci. Hakan kuwa aka yi. A fura na saka miki kika sha, na yi abin da raina yake so da ke cikin kwanciyar hankali. Tun daga wannan lokaci na mayar da ke cikakkiyar mace, ba lokacin da ba zan kusance ki ba in dai ina buƙata. Wata rana ina Abuja ina ɗaki na ina kwance, na ringa jin wani irin mugun feeling da ban taɓa jin irinsa ba. Wani irin shauƙi yana fusgata, na taso na taho Kano, a lokacin na yi bikin, na yi sa'a kuwa ba ɓata lokaci na dira a Kano. Na ɗauko shatar mota na taho gida, lokacin kina ɓangaren Hajiya. Da ƙyar na shiga, na lallaɓa ki kika biyo ni. Wannan karon ice cream na sanya miki maganin. Lokacin rana ce ba dare ba. Kina yin bacci na ɗauke ki na kai ki ɗaki na, na fara sarrafa ki. Gashi dai bacci kike yi a zahiri, amma a ranar duk abin da na miki sai kin mayar min da raddi. A wannan rana ne kuma cikina da ke jikinki ya shiga. Tun ban kai haka ba idan na ba mace ƙwan haihuwa ina sani, saboda ina ji a jikina sosai, ni na san ina da ƙarfin sha'awa, amma duk ranar da zan bayar da ciki, sha'awata tana bambanta da ta kullum. Baby, wallahi tun ranar da na fara sanin ki nake tsananin jin kunyar amini na. Bana iya kallon cikin idonsa kamar da, bana iya ambaton sunansa kamar da, saboda gani nake kawai ya san abin da nake da ke. Ke ɗin da a baya nake wa kallon ƴar da zan ba wani aurenki, Na karɓi waliccin aurenki, sannan na ƙirga sadakinki a hannuna. Na ji daɗi, na yi wa Allah godiya. Amma yau ni ne nake matsayin mijinki, nake kwanciya da ke, na yi duk wani abu da namiji yake yi da mata. Wallahi tun ranar da cikina ya shiga na yi tunanin baki magani ki sha ya zube, ba tare da ke kanki kin sani ba, balle dadinki, saboda shi nake jin kunyar ya fahimci wani abu. Amma ina son ki baby fiye da so, ina son ganin ɗan kaina. Ni ma dan Allah ki yi haƙuri ki taya ni son baby na Fahima. Shi ne cikon farin cikin rayuwata. Ina son sa sosai kuma ina ji a jikina Ubangiji zai dube ni ya kare mun ku. Dago idonta dai da suka cicciko da hawaye ta ce, "Me yasa kake bani maganin bacci idan zaka kusance ni, Abba? Me yasa kake ɓoye min cewa kai ne kake kusanta ta? Kasa nake zargin mutanen ɓoye suka aure ni. Me yasa, Abba? Me yasa?" Tana magana tana janye jikinsa daga nasa. Yanda take kuka ne ya ɗaga masa hankali. Ya matse ta yana girgiza mata kai cikin rawar murya ya ce, "Wallahi kunyar ki ce ta saka na kasa bayyana miki baby. Amma ni ma zan fi son haka." Yanda take kukan ne ya bashi tsoro. Ya ƙara ƙanƙame ta yana ba ta haƙuri. Amma ta ƙi yin shiru. Bai san sanda shi ma hawayen ya ɓalle masa ba. Jin ruwa yana sauka a bayanta ne ya sa ta ɗagowa ta kalle shi. Ganin yadda hawayen yake bin kuncinsa ya sa ta miƙewa ta ƙara shigewa jikinsa ta rungume shi tana girgiza masa kai tare da share masa hawaye. Duk ta birkice da ganin abban nata yana kuka. Rungume shi ta yi sosai yana sauke numfashi ya ce, "Ina son ki baby, don Allah ki yi haƙuri da yanayina. Wallahi ni ɗin ba daidai nake da sauran maza ba. Ina da tarin naƙasu da tawaya ta rayuwa baby. Ina buƙatar kulawarki. Ki taimake ni ki mantar da ni abin da ya faru da ni a baya. Ki zama farin ciki na yau. Ke ce rayu." Bata bari ya ƙarasa ba ta rufe masa baki da nata. Dole ta sa shi ya yi shiru saboda kalaman nasa kashe mata jiki suke yi. Yadda take tsotson bakin nasa ne ya soma hargitsa masa lissafi. Ya zamar da ita ya kwantar da ita yana ƙoƙarin sake jagularta. Ta janye jikinta ta koma gefe, sake biyo ta yi. Ta yi rawar da fuska za ta yi kuka. Ya koma ya kwanta tare da janyo ta ya ce, "Shikenan, na haƙura. Amma dai kin san baby na yana buƙata ta ko?" Shiru ta yi ta lafiya a jikinsa yana yi musu addu'a da aka bacci ya kwashe su. Cikin bacci ta rinƙa ganin wata mummunar mata da wata zabgegiyar wuƙa tana nufo ta, ita kuma tana ja da baya. Har suka kai ƙarshen ɗakin, ta kece da dariya tana ƙara matsarta har ta iso gabanta. Ta ɗaga ɗaya hannunta da babu komai ta ɗora a saman cikinta. Da sauri ta janye hannun nata tare da ƙwalla wata razananniyar ƙara. Ita ma ƙarar ta saki saboda azafar zafin da ta ji cikinta ya ɗauka. Daidai lokacin aka kira sallar asuba, ya zabura ya miƙe tare da ƙanƙame ta yana karanto mata addu'o'in da suka zo bakin shi. Sun ɗauki lokaci kafin ta dawo hayyacinta, ya sake ta ya ce, "Tashi mu je ki yi alwala mu yi sallah." Da ƙyar ta zuro ƙafarta ƙasa ta fara taka a hankali har ta shiga bathroom ɗin ta yi alwala, shi ma ya yi suka tada sallah. Bayan sun idar ne ya ɗauki Ƙur'ani ya soma karatu, ita kuma ta koma ta kwanta tana shafa cikinta da ta je mata wani irin ƙaramin motsi, tana tunanin ina mafarkinta ya dosa da haka. Bacci ya ɗauke ta mai daɗi, ya jima yana karatu yana roƙon Allah sauƙi cikin lamarinsa. Saboda mugayen mafarkai da suka aure shi duk akan Fahima da cikin jikinta, yanzu ganin abin yake a zahiri. Yau ɗin da ya farga ganin mummunar matar yayi a jikin bangon ɗakin su, ta zuro hannunta ta dafa cikin Hima, kuma ya lura ita ma Himan abin da ta gani kenan. To me hakan yake nufi? Tun lokacin aurensa da Hima da ta rinƙa zuwar masa, bai kuma ganin ta ba sai ranar da Hima ta samu ciki. Tun daga lokacin kuma kullum sai ta zo masa a mafarki, kuma kullum burin ta farautar rayuwar Hima sa da abin da ke cikinta. Kuma kullum faɗa masa take sai ta sanya shi baƙin ciki, sai ya mutu da mikin tabanta a zuciyarsa. Ta sha faɗa masa ba zai taɓa ganin ɗan kansa ba. Ta sanar da shi za ta cire cikin jikin Hima. Wasu hawaye share masu zafi, a hankali ya ce, "Allah kana ji kana gani, Allah ban san me yake faruwa da ni ba, kai ne mafi sani. Allah ka kare min matata da ɗana da ke jikinta. Allah na roƙe ka, rayuwata ta zama fansa akan rayuwar Hima da ɗana da ke cikinta." Yana addu'ar yana kuka mai tsuma zuciya. Bai ji tasowarta ba sai jin tudun breast ɗinta da ya yi a bayansa. Ta janye ƙur'anin da ke hannunsa, ta rufe, ta ajiye. Ta zauna a gabansa ya ɗago kansa ya zuba mata ido. Ita ma shi take kallo cikin kuka ta ce, "Wallahi ban san kukan ka Abba, dan Allah ka daina." Miƙewa ya ɗago ta jikinsa, ya haɗa ta da ƙirjinsa ya rungume, yana sauke ajiyar zuciya, tare da sanya hannunsa cikin gashinta. A hankali yana aika mata da wani irin fitinannen saƙo, sai da ya ga ta yi relax sosai sannan ya ɗauke ta ya ɗora da saman gado, ya sanya bakinsa cikin nata, yana lumshe ido, ya sha bakinta iyakar shansa, sannan ya ɗago cikin rawar murya ya ce, "Ina jin tsoron rasa ki baby, ba zan iya rayuwa babu ke ba, wallahi." Bata iya bashi amsa ba sai wasa da take yi da gashin ƙirjinsa.
Ɗago kanta ya yi, ya zuba idonsa cikin nata ya ce, "Ki ce min wani abu baby, ina buƙatar ƙarfafa gwiwa daga gare ki please." Cikin muryar kuka ta ce, "Abba, ina jin tsoron kada a raba ni da kai, ni ma ba na so na mutu na barka, ina son bebinka da ke ciki na. Abba, jiya na ga wata aljana ta zo da wuƙa, kuma har ta taɓa min ciki. Dan Allah Abba, kada ka bari ta cutar da mu, kada ka bari Abba, ina son ka Abba na." Bakinsu ya haɗe guri ɗaya ya fara tsotsa tare da shafe ta, ba ta san sanda ta rinƙa mayar masa da martani ba. Nan da nan suka fita daga hayyacinsu, sai da suka nutsar da junansu sannan ya ɗaga ta tak suka yi wanka, saboda shi iya wuya baya barin janaba a jikinsa. Suna yin wanka suka sake kwanciya, bacci ne ya sake ɗauke ta, shi kuma ya fita ya nufi kicin ya fara haɗa musu breakfast. Yana gama ya kira Hajiya a waya, ita ta turo Ladi mai aikinta ta gyara musu gidan. Ta amsa masa da to. Bai koma ciki ba sai da Ladi ta zo, yana shiga ya tarar da ita ta yi wanka, ta sanya wani blue black ɗin cotton voile. Ɗinkin doguwar riga tana ɗaura ɗan kwali, ta yi masa kyau sosai, ya kafe ta da idanu, sai yanzu ya lura da ƙibar da ta yi. Ta yi haske sosai, kyawunta ya ƙara fitowa, duk da ta cika sosai, komai ya ji a jikinta, amma da ka kalle ta, ka san ɗanya ce shakaf. Ƙurawa cikinta ido ya yi, sai yanzu ya lura da ya ɗan ɗaga kaɗan, wanda idan ba shi ba da ya san da ajiyarsa a gurin, ba kowa ne zai lura da hakan ba. Takowa ta ta ƙaraso gabansa, ta kama hannunsa ta yi kissing tare da faɗawa jikinsa ta ce, "Morning sweet daddy." Rufe mata baki yana murmushi ya ce, "A'a, na ci gyaran ki, sweet zaki ce ko sweet husband?" Dariya ta ce, "Kai Abba, ni gaskiya ba zan iya ba." Tsuke fuska ya ce, "It's okay, ni ma na yafe Abba, ki rinƙa kirana da Habiballah kawai zai fi miki, tunda ba za ki canza min suna ba." Kamo hannunta yayi ya kuma cewa, "Allah baby, baki san irin kunyar da kike ɗora min ba idan kika kira ni da Abba. Dan Allah ki daina, idan ba za ki iya kira na dad ko sweet ko honey ba, to ki rinƙa kira na da uban 'ya'yanki kawai ya fi sauƙi." Ajiyar zuciya ta ta janye jikinta daga nasa ta fito falon, biyo bayan ta yayi suka breakfast. Ya kama hannunta ya ce, "Tashi mu je mu gaisa da su Hajiya." Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa, ya yi murmushi ya ɗago kanta ya ce, "Wai ke kunya ko? Tashi mu je maza, ai ba kunyar ce da ke ba." Miƙewa ce ta shiga ɗakin ta ɗauko mayafinta, ya kama hannunta suna tafe yana yi mata hira har suka shiga falon. Suna shiga ta janye hannunta daga nasa, ta matsa kusa da Hajiya ta zauna, tana wani sunna kai. Ita wai a dole kunyarsa take ji. Murmushi Alhaji Ali yayi ya ce, "Hima manyan mata, yau kuma kunyar mu ake ji?" Sake yin ƙasa da kanta ta yi ta ce, "Ina kwana Alhaji, ya mutanen Jimeta?" Amsawa yi da lafiya ƙalau Hima, ya jikin naki? Aman ya tsaya ko? Cikin kunya ta ɗaga kai ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya raba lafiya, ya inganta mana shi." Amsa suka yi da amin, amma ban da Hima da ƙyar ta iya gaisar da Hajiya. Ta amsa tare da tambayar ta jikin nata. Da sauƙi ta faɗa a kunyace. Murmushi Habiballah ya ce, "Jiki ya yi sauƙi amma da alamun bebin nan zai wahalar da ita, saboda haka na yanke shawarar tafiya da ita can. Hankalina zai fi kwanciya idan suna tare da ni." Ɗagowa Hajiya ta ce, "Saboda mu ba za mu kula maka da su ba ko? A sarari rasa kunya, za ka ce za ka ɗauke ta ka je can ka hana mana yarinya sakar da takurawa ka? To ban yarda ba, ka yi tafiyar ka bar ta a nan." Cikin ina ina ya ce, "A'a Hajiya, ba haka ba ne wallahi, hankalina baya kwanciya tunda baby ta samu cikin nan. Ba na iya zama na aiki yadda ya kamata. Kullum hankalina yana Kano, shi yasa nake son tafiya da ita ko na samu nutsuwa. Kuma kin ga likita ya ce a rinƙa kula da ita sosai. Hajiya kin san rawar kan Fahima. Kina nan baki sani ba sai da ta illata min ɗa. Dan Allah Hajiya ki haƙuri ki ƙyale ni tafi da ita." Tausayinsa ne ya kama Hajiya. Allah ya sani ba ta so tafiyarta, saboda hankalinta bai kwanta da ita ba, musamman da ita ma kwanan nan take yawan mugayen mafarkai akan Habiballah da Fahima, kuma duk akan cikin da ke jikinta ne. Amma babu yanda za ta yi, matarsa ce, kuma kila tare suka shirya plan ɗinsu. Saboda haka ta ce, "Shikenan, Allah ya sa mu dace, Ubangiji ya tsare ku." Murmushinsa ya faɗaɗa ya kamo hannun Hima ya ce, "Amin Hajiya, na gode." Miƙewa ya miƙar da ita, ya ce, "Za mu je gidan Yaya Habibu mu yi mata sallama." Murmushi suka yi musu fatan alkhairi. Suna fita daga falon ya ɗauke ta cak ya sama da ita, yana mata murmushi. Ita ma murmushin ta ta miƙa bakinta ta yi masa kiss a wuyansa. Sai da ya sanya ta cikin mota sannan shi ma ya shiga, ya ja suka fice daga gidan. Suna zuwa Yaya Habi ta yi murnar ganin su. Sun ɗan jima kafin ya miƙe ya ce musu, "Zan je na dawo. Yaya dan Allah ki yi mata bayanin komai yadda ya kamata. Duk da dai tana ƙoƙari sosai." Yana gama faɗin haka ya fice. Dubanta Yaya Habi ta ce, "Sai dai fa ki yi haƙuri da yanayin mijinki Fahima. Na san cewa kina da ciki, saboda jiya ya kira ni da daddare ya sanar da ni, kuma ya ce min zai kawo ki na ƙara wayar miki da kai akan rayuwar aurenki, saboda gobe yake son tafiya da ke Abuja. Na fahimci inda hankalinsa ya karkata shine kwanciyar aure.
Saboda ita ce ta dame shi, kuma ya ce kina ƙoƙari sosai, amma ni na san akwai muhimman ɓangarorin da su ma ya kamata mu taɓo su. Haƙuri Fahima, riƙon amana da kawaici su ne abu na farko da ya kamata ki san sai kin iya sosai. Sai abu na gaba, ki cire kunya tsakaninki da mijinki, ku yi soyayya madararta. Mijinki ɗan soyayya ne, sannan mabuƙaci ne, yana son kulawa sosai daga gare ki. Sannan abu na ƙarshe shine ki cire kalmar abban nan daga bakinki. Honey, sweet baby, hubbi, habibti, duk sunaye ne na soyayya. Ki zaɓi ɗaya kina kiran mijinki da shi, sannan ki rinƙa ƙoƙarin zama jaruma wajen ɗauke buƙatar mijinki. Wallahi za ki ji daɗin hakan Hima. Wannan shine abin da zan faɗa miki a taƙaice. Akwai wani littafi da zan baki, ki rinƙa duba, za ki ƙaru sosai. A nan gidan yayi Habib Fahima ta yini, bai dawo ɗaukar ta ba sai bayan la'asar. Mamakinsa sosai ta yi, shi kam ko kunya ma baya ji, ya baza wa duniya ya mata ciki, kowa ya san su ma 'yan iska ne. Tare suka shiga kicin suka yi girkin dare, suka ci suna hira. Sosai ta ƙara sakin jiki da shi a daren. Ya haɗa mata kayanta, ita kuma ta haɗa ƙananan kayan da za ta buƙata, sannan suka kwanta. A daren wannan ranar ya sha mamakin Fahima, saboda sosai ta yi amfani da shawarar yayan mijin nata. Ai kuwa ta ci ubanta gurin Habiballah, albarka kam ta sha ta ta ƙoshi a wannan rana. Da gari ya waye ma bata iya zuwa sun gaisa da Hajiya ba saboda gajiya. Sai wajen ƙarfe 2 da suka shirya za su tafi, sannan suka shiga tare da Habiballah ɗin suka yi musu sallama. Direban su ya ja su zuwa airport, suna zuwa jirgin su ya ɗaga sai birnin tarayya. Shi kuma direban ya tafi a mota da kayan su. Suna sauka ya kira amininsa kuma sirikinsa ya faɗa masa. ‘Yan mintuna sai gashi ya iso, tun daga nesa ya zuba ‘yar tasa ido, ta yi wani irin fitinannen kyau da haske, tana kwance lif a jikin mijin nata, jacewar da suka yi har ta yi yawa. Ajiyar zuciya ya nufe su, ta janye jikinta daga na Habiballah, ta nufi daɗin nata da gudu, shi ma tare ta yi ta faɗa jikinsa tana dariya, shi ma dariyar ya ce, "Bebin abbanta, kin manta da mu, saboda kin samu abban sai ki sake ki ta taɓar ki son ranki." Kunya ce ta kama ta da janye jikinta lokacin da ya ƙaraso, suka wa juna murmushi tare da yin musabaha. Sai da Habiballah ya ɗan risina saboda girmamawa. Dariya sosai Alhaji Khalid ya yi, ya ɗan bubbuga bayansa ya ce, "Ni da Allah ya nuna min ranar da zaka daina wannan gidadancin Habiballah. Wai yau ni Khalid kake jin kunya." Kallonsa ta yi, ta ga yayi wani ƙasa da kai yana shafa sumarsa. Dariya Fahima ta sa tana nuna Habiballah ta ce, "Ai dole ya ji kunyar kaman." Bata kai ga rufe bakinta ba, ya tafki hannunta ya matsa da ƙarfi, ta saki ƙara tare da faɗawa jikin dadinta. Ya ce, "Zai riƙe ki ne yarinya, kuma wallahi ki daina wannan gudun, kada ki illata min baby." Murmushi sosai Alhaji Khalid ya ce, "A lallai abu yayi albarka. Allah ya inganta ya raba lafiya." Shafa sumarsa ya ce, "Amin ya Allah." Mota suka shiga, Alhaji Khalid ya ja ya wuce da su gidansu, amma fir Habiballah ya ƙi, ya ce idan sun huta gobe za su zo. Dole haka ya kai su gidansu da ke babu nisa sosai tsakaninsu. Ya yi musu sallama ya tafi. Yana fita ya ƙara damƙo hannunta, ta sake sakin ƙara tare da shigewa jikinsa. Ya kuwa matse ta sosai ya ce, "Maimaita min abin da kika ce ɗazu." Rintsa idonta ta ce, "Ka yi haƙuri, Allah da wasa nake maka." Murmushi ya ce, "Za ki bayani ne, mu shiga ciki." Kama hannunta ya nufi ƙofar falon. Ma'aikatan gidan suna ta kwasar gaisuwa. Ya sanya hannunsa jikin ƙofar ya danna wasu lambobi ta buɗe suka shiga. Zubewa ta yi a falon tana mayar da numfashi. Shi ma zama ya kusa da ita ya ce, "Kin gaji ko?" Ɗaga masa kai ta yi, ya matso da fuskarsa daidai ta ya ce, "Sai an jima ma tukunna. Ba dai ni kika kunyata a gaban daɗin ki ba." Miƙewa ya ɗaga ta cak ya nufi saman bene da ita. Ɗakuna ne uku a saman, sai ƙaton falo da ya gaji da haɗuwa. Hannunsa ya kuma sawa ya buɗe ƙofar ya shiga, ya dire ta a saman gadon wanda aka gyara shi tsaf kamar dama can suna gidan. Kayansa ya cire ya hau gadon, ta janye da sauri, ya kuma matsawa ya ce, "Kin san Allah, tunda kika kunyata ni a gaban daɗin ki, ni ma sai na rama." Magiya ta shiga masa ya haye samanta ya fara romancing nata. Kuka ta sanya masa na cewa, "Abba, mara ta ciwo take tun jiya, ka taimaka kada ka illata mun." Matse ta ya kuma ya ƙirjinsa, yana tura kansa a ƙirjinta, yana murza breast ɗinta. Kuka take masa sosai, amma ya share ta ya ƙi ƙyale ta sai da ya biya buƙatarsa ya ɗaga ta. Kuka take sosai, ya juyo da fuskarsa yana yi mata dariya. Filo ta ɗauka ta jefe shi da shi, ya kauce yana cewa, "Za mu sake gauraya ni yarinya. An jima kaɗan za ki sake sabon bayani." Miƙewa ta tana ƙunƙuni ya damƙo hannunta ya ce, "Ni kike wa ƙunƙuni ko?" Girgiza masa kai ta yi da sauri ya sake ta, yana murmushi. Ta shiga toilet ɗin, shi ma ya shiga, suka yi wanka suka fito. Daidai lokacin direba ya shigo gidan, kayanta ta mayar suka yi sallah, sannan ya ɗauke ta suka fita suka ci abinci, sannan suka yi take away. Da yake kukunsa baya gari sanda suka dawo. 5 ta gota lokacin a falo suka zube suna hira. Sai bayan sun yi sallar magariba suka fita farfajiyar gidan suna zagayawa.
Gaba ɗaya gidan manyan bishiyoyi ne sun zagaye shi, sai ƙamshi suke fitarwa mai daɗi. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da suka zauna a garden ɗin. Tsarin gidan ya burge ta sosai, tana son guri mai wadatar bishiyoyi. Shi kansa garden ɗin abin kallo ne, ‘'ya'yan itatuwa ne kala-kala, ita kan wasu ma bata taɓa ganin su ba. Ga wani guri da ruwa yake bulbulowa daga ƙasa yana shiga cikin swimming pool ɗin. Kai, garden ɗin ya haɗu iyakar haɗuwa. Naira ba ƙaramin kuka ta yi ba. Gaskiyar daddynta da yake cewa Habiballah akwai son rayuwa. Tasowa ya daga inda yake zaune ya matso kusa da ita, ya tallafo kanta ya ce, "Tunanin me kike yi?" Murmushi ta ce, "Kawai ina tunanin kuɗin da ka kashe wajen shirya gidan nan ne." Dariya ya ce, "Lallai aiki ya same ki, saboda ni kaina ban san adadin abin da gidan nan ya ci min ba. Wasu abubuwan kuma haka na siyi gidan da su a ciki." Ajiyar zuciya ta yi, ya riƙo hannunta ya ce, "Lokacin kwanciya ya, mu je mu kwanta. A bani kula sosai, yau ke ce a sama, ni zan kasance a ƙasa. Na yi miki nauyi, kada na ɓalla miki ƙugu ko?" Ƙasa ta yi da kanta ta miƙe suka nufi cikin gidan. Sai da suka yi sallar isha da shafa'i da wuturi sannan suka kwanta. Bai wani takura mata ba saboda ya san tana tare da gajiya. Mai zai faru cikin taltarin dare Fahima ta ji abbanta yana wani irin kakari da azamar gaske. Tana ambaton sunan Allah ta kai hannunta da sauri ta kunna ƙwan lantarki. Nan ta ga idon abban nata ya fito waje, hannunsa akan wuyansa ya sa ta cikin sauri ta ƙarasa kansa ta ce, "Subhanallah, Abba, me ya hakan? Me yake faruwa da kai?" Ai bata idda rufe bakinta ba ji ya saki wata razananniyar ƙara da ta sa ta rintsa idonta tare da toshe kunnenta. Cikinta yana wata muguwar hautsinawa. Ta fi minti 20 a tsugunne bata san me yake faruwa ba saboda azabar ciwon cikinta. Da ƙyar ta lalubo addu'o'i ta soma karanta a hankali, ta rinƙa jin ciwon yana sauka har ya sake ta gaba ɗaya. Ta miƙe ta koma kusa da shi, ta ɗora kanta a ƙirjinsa tana kuka, jin yadda har yanzu yake kakari. Sai da aka kira sallar asuba sannan ta iya miƙewa da ƙyar, tana tunanin abin da ya kamata ta taimaka abbanta da shi. Fita ta yi falon da niyyar ɗauko ruwa da kwaf. Ja da baya ta soma tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta juya ɗakin, jikinta na tsuma. Ga mamakinta, yadda ta ga falon haka ta ga ɗakin. Resting chair ɗin da dressing mirror da komai da ke ɗakin an haɗe su guri guda. Cikinta ne ya ƙara cizonta saboda tashin hankali. Addu'o'i take iya ƙarfinta kafin ta ji wata muguwar iska tana yawo a kanta. Miƙewa ta yi a razane tana ƙara karanta wasu zazzafan addu'o'i. Ji ta idonta ya rufe kuma har yanzu bata daina jin gunjin kukan iskar ba. Gefe guda ga abbanta da yake kakarar mutuwa. Ƙoƙarin buɗe idonta take amma ta kasa. Can bayan wani ɗan gajeren lokaci ta ji wani tararin zafi ya tunkaro ta. Lalube ta fara yi a duhu. Tana son koma gurin da abbanta yake amma ta kasa. Ji ta kamar an naushe cikinta. Wata gigitacciyar ƙara ta saki tare da yanke jiki ta faɗi. Turƙa shi, masu sauraro, kun ji abin da yake faruwa. Shin cikin Fahima ya zube ko kuwa yana nan? Shi kuma Habiballah me zai faru da shi? Zai rayu ko kuwa? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kasance. Masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafin mai suna Habiballah. Wallafa Fauziya Tasi'u Umar Fauza. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kamu. Ni Khadija Hassan nake cewa ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
White Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.